Ba kowane bango ba ne bango, wasu bangwayen suna da murya kuma suna iya faɗa maka tarihin ƙarni da dama. A tsakiyar birnin Kano akwai wani gida da shiru ya lulluɓe shi, amma shirun mai nauyi ne, domin kuwa bangon gidan yana da abin faɗa. Wannan gida ba kowanne ba ne face Gidan Makama, wani gida na tarihin da ke raye a cikin zuciyar Kano tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. An gina Gidan Makama tun a ƙarni na 15 a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, domin ya zama wajen zaman Makama, wanda shi ne wani babban bawan sarki da ke da alhakin baiwa sarki shawara musamman akan harkokin yaƙi da tsaro. Gidan Makama yana da ɗakuna da dama, kowanne na ɗauke da alamar wani zamani a tarihin jihar Kano. A lokacin da Turawan Birtaniya suka mamaye jihar Kano a shekarar 1903, suka ƙwace mulkin mallaka, sun fara amfani da wannan gida a matsayin ofishin mulki na farko kafin su matsa zuwa Gidan Rumfa. Daga baya ne gwamnatin jihar Kano ta maida shi gidan tarihi domin ajiye dukiyar tarihin jihar Kano da ma Hausawa baki ɗaya. Cikin Gidan Makama akwai hotunan tsofaffin sarakuna da malaman Kano, kayan sarauta da kayan aikin noma da sana'o'i, tufafi da kayan ado na Hausawa, kayan aure na da tare da hotunan yadda sarauta ko gidan talaka ke kasancewa a da, haɗi da wani ɓangare da aka sake gina shi kamar ɗakin sarki na da domin baƙi su san tarihin gidan sarauta. A yau Gidan Makama ya koma gurin da ɗalibai ke zuwa bincike da yawon buɗe ido. A yanzu duk wani bango, bene da ƙasa na gidan duk sun shaida sauye-sauyen zamani, amma duk da haka akwai tarihi, domin kuwa duk wanda ya taka ƙafarshi a cikin gidan, to lallai zai fahimci cewa jihar Kano da Hausawa suna da al'adar da bata mutu ba. Gidan Makama wata taska ce ta tarihi da ke faɗa mana inda muka fito da kuma yadda za mu san inda za mu dosa. A yau lokacin da al'adu ke ɓacewa, wannan gida ya zama tsohon littafi da baya gogewa, kuma yana roƙon kowane ƙarni da su karanta shi kafin a manta shi. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.